To a gurguje mu kawo fahami na haddace Alƙur'ani na kwana 40 na Sayyidina Ibn Abbas, wanda aka rawaito shi wannan hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Sayyidina Ibn Abbas cewa zan maka kyauta, wanda mala'ika Jibril nima ya kawo mu. Ya ce to ya Rasulullahi, bismillah, ina so in ji wannan kyauta. Ce na haddacewa ne, hadda ta abubuwa ƙur'ani da dukkan wani ilimi da kake so ka haddace, shine ka rubuta, a samu wani kaman tangaran hakan nan, wani mazubi ne, sai a rubuta waɗannan surori a ciki, a rubuta da dai wannan sura wacce muke karanta yanzu, iza waqa'atul waqi'a, da suratul hashari, da suratul malik, wato tabarakallazi biyadihil mulk, da Fatiha. Su ne ake rubutawa, sai a samu ruwa, ko dai ruwan Zamzam ko ruwan sama. In ba a samu waɗannan ba duka, to a iya samun ruwa mai tsafta sosai, sai a wanke, sai a zuba wannan ruwan a ciki, sai ya wanke wannan rubutu da aka yi. Sannan kuma sai a samu, muna da lubban zakar da sukari. In ka samu a sukarin da ba ta yana da kyau. Sukari ya zama misƙali 10, zuma misƙali 10, shi kuma lubban zakar misƙali 3. In an ce misƙali ana nufin rabin ƙaramin cokali, rabin rabin ƙaramin cokali. Kamar wancan bai fi ƙaramin cokali 2 da kuma rabin ƙaramin cokali. Shi ko wannan lubban a ce rabin ƙaramin cokali da kuma kwata na ƙaramin cokali. To shi ne da shi ne za a samu sai a haɗa, sai mutum ya sha da asuba kafin alfijir ya hudo. Bayan ka sha sai ka yi sallah raka'a 2, kowace raka'a Fatiha. Fatihar ma 50 za ka karanta ta, ƙul huwallahu 50. Idan ka idar kuma shikenan sai ka waye gari da azumi. A kwana 40 Ibn Abbas yake faɗar irin ƙaruwar da ya samu wajen Ƙur'ani da kuma ilimin muka. Kun san dai shine habar al'umma, kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mar addu'a Allah ya sanar da shi tawili, Allah ya sanar da shi Ƙur'ani da fiqh. Dukkanin waƙoƙi fa, duk waƙoƙin Larabawa gabaki ɗaya ya haddace su, kuma yana da ilimin su har yanzu. Babu wata kalma ta Ƙur'ani da zaka kawo, wata kalmar Ƙur'ani in ka tambayi Ibn Abbas shin Larabawa ku sun san wannan kalma, dan zai kawo maka baibaiti. Yace ai wane ya ce kaza kaza ka, sai ya faɗa kowace fa kalma. Saboda haka duk wata kalma ta Ƙur'ani da ba a gane ba wajen Ibn Abbas ake zuwa. Idan ya faɗi ma'anarta kuma a ce to yaya Laraba suke faɗa, sai ka ji ya kawo baiti. Baiti ɗaya ne, biyu ne, nawa ne, haka nan zai kawo su. Saboda haka duk waƙoƙin Laraba na jahiliyan nan duk gaba ɗaya a kansa suke, kuma yana danganta da Ƙur'ani. Saboda haka ba kowanne wai ilimi ne kace kai ba ruwan wannan fa waƙa ce ta jahiliya, amma ya haddace don saboda ya samu fassarar Ƙur'ani ta haƙiƙa. To wannan shine, ku dubi babban malamin al-Imam Zuhuri, wanda shine na farkon wanda ya fara rubuta a ƙa'idoji na wannan hadisi. Yana rubuta ‘ya'yansa wannan suna sha. Da akwai wanda daga cikin sahabbai yake cewa ni ko tabi'i ne yake cewa da ya yi shekararsa 55, amma a kwana 40 ya haddace Ƙur'ani da kuma ilimin muka. To wannan shine matakinsa na farko, wanda ina jin kuna da shi ko shekara da shekaru. To da fatan Allah subhanahu wata'ala ya ilmantar da mu abin da ba mu sani ba.